Yawwa. Malam barka dai.
Yawa barka.
Da Allah tambaya nake.
Allah ya sa na sani.
Wai shi maroƙi ne fa?
Eh.
In Isham ma mai nasibi.
Eh, na san shi. Allah ya sa dai ba ta'asar da ya saba yi ya maka ba. Ka san maroƙan nan.
A'a. Na so dai in gana da mahaifinsa ne.
Mahaifinsa?
Eh.
Tabbijan. Wannan shi ake kira cinikin biri a sama.
To ban fahimci me kake nufi ba.
Ina nufin idan za ka shekara kana yawo a cikin wannan unguwar, ba wanda zai faɗa ma ga yanayin yadda inuwar mahaifinsa take, ballantana zubin tsarin halittarsa.
Kamar yaya kenan?
A taƙaice dai Hisham bai da asali. Amma idan kana ganin baka yadda ba, to ga gidansu ne za ka iya zuwa ka samu mahaifiyarsa ka tambaye ta ko ita za ta gaya ma yadda aka yi ta samu cikinsa. Mu dai na unguwar kawai abin da muka sani mun wayi gari ne da safe mun tsince sa shi da mahaifiyar a cikin kwango. Kai ƙarshe ma dai gidan wata karuwa ce ta siya musu.
To shikenan, nagode.
Ba damuwa.
Nagode.
Bismillah.
Yawa.
Rachel?
Na Musi?
Wai da gaske Rachel nake gani a gabana?
Musi kenan. To ko za ka gaura min mari ne kamar yadda ka yi wa zuciyata da har yanzu ta kasa warkewa.
To, amma dai gaskiya in har da gaske ke ce, na yi matuƙar farin ciki da shigowa sabuwar duniya ta.
Ashe ma.
Duk ki bar wannan magana. Haba Rachel, kin manta da irin soyayyar da muka yi?
Haba Musi, ta ya za a in manta da mutanen da suka kasa tarairayar rayuwata a matsayita ta mace su taimaka min?
Rachel, da Allah ki bar wannan maganar, kada ki sa ni a wancan layi. Ke ma kin san dalilin da yasa ban ƙara komawa ƙasar ku ba. Kin fi kowa sani, ko ba haka ba?
Sanin dalili ba zai gamsar da ni hujjan da take da rauni ba. Ai ko za ka guje ni saboda ganin ban dace da rayuwarka ba. Ya kamata a ce ka tausaya min saboda tirsasawa zuciyata da kai na koya mata sanka.
Oh my God. Rachel, kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Ni dai yanzu godiyar da nake wa Allah, gashi ya kawo min mata ta har gida Najeriya. Yaushe kike shigo Najeriya?
Jiya.
Allah na gode maka da ya kawo min matar da ƙasarsa suka kasa bari na mallake ta. Gashi Allah ya kawo min ki har gida. Kin ga yanzu na tsinci dami na a kala. Ko?
Safina, na manta ban gaya miki ba. Saurayinki ya zo gidan nan.
Saurayina?
Ƙwarai da gaske. Kuma gashi mutumin kirki. Ashe haka yake da kirki? Kin ga da ya zo tafiya? Wallahi kuɗi ya bani.
Gogo, ni dai dan Allah ki daina mun wannan magana.
A'a. Saboda ke ba kya son gaskiya ko?
Ba haka ba ne. Ni dai kawai so nake ki gane ga inda zuciyata ta karkata.
Kin fi son ki rinƙa yi wa wani bauta ko? Kin fi son ki rinƙa bauta wani wanda ba zai biya ki ba kenan.
Ni fa har yanzu ban gama wucewa ga abin da kika yi min ba.
Oho. Ai sai ki faɗa min, ban san cewa kin ƙullace ni haka ba ne. Ni da kin gaya min ko, da tuni na tattara ina ina kayan na koma inda na fito. Ai ba baƙuwar zafi bace ne.
Har ga Allah ke ma kin san baki kyauta ba. Amma kawai mu bar wannan magana.
To bari in gaya miki. Wallahi da ki dasa bishiya, gwara ki shuka iri. Ko ba komai za ki samu tushiya mai kyau. Kuma za ki ji daɗi ranar nomanta.
Gogo, me kike nufi da wannan magana?
A bar zancen. Ni yanzu abin da nake so da ke yau shine za ki fara neman wani aikin kuma. Tunda na ga shi ya dame ki.
Dan shi tukunci na so da so akai shi ba wai